Fama da ƙananan jinyace-jinyace sukan je shagunan sai da magani su kuma sayi magani ba tare da sahalewar likitoci ba.
So yaya muke amfani da, misali muka ɗauki misalin Flagyl, ya muke amfani da shi? Kawai yanzu in ka ci abinci ya ɓata maka ciki, sai ka ɗau Flagyl ka sha. Kaga bai kamata haka ba, saboda wannan abincin da ka cin lalle ne ƙwayan cuta ne ta shiga ta jawo maka, ko ba ƙwayan cuta ba.
Shin ko kun san hakan abu ne da yake da illa ga lafiyan dukkan waɗanda ke da irin waɗannan ɗabi'u?
Mutane da yawa suna mutuwa saboda haka. Za ka ga mutum ya zo an bashi magani bai ba, saboda me? Ya saba shan wannan maganin, ya saba sha ba bisa ƙa'ida ba, so maganin ba zai mishi aiki ba.
A ƙoƙarin ganin cewar an shawo kan irin waɗannan matsaloli na shaye-shayen magunguna ba tare da sahalewar likitoci ba, manya-manyan jami'an kula da lafiya, musamman a manya-manyan asibitoci kamar yadda yake a wannan asibitin koyarwa na Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi, suna wani yunkuri na ganin cewar an wayar da kan jama'a domin ƙaurace waɗannan ɗabi'u da ake ganin cewar suna da illa ga rayuwar al'umma.
Wannan yana da mahimmanci sosai. Ina kira da mahukunta su tabbatar da cewa duk wani mai shagon sai da magani ya zamanto cewa an ba shi dama, hukuma ta yarda ya sai da maganin. Sannan in ma ta yarda da sai da maganin, da akwai magunguna kala-kala, wanne wanne yake sayarwa, wanda aka ba shi dama ne ko ba wanda aka ba shi dama? Sannan ya yake sai da wannan magungunan, bisa ka'ida ne ko kawai in na zo da kuɗi na ne za a bani, ko kuma a'a, sai na zo sai dan cewa ai likita ne lalle lalle ya ce a bani? Kuma ya kamata su mahukunta su tabbatar da cewa duk wanda aka samu ya yi laifi a hukunta shi. Wannan hukuncin yana da mahimmanci sosai, saboda zai sa waɗansu ma masu irin wannan su daina. In aka yi hakan, zai zamanto cewa an kare waɗannan magunguna masu amfani.
Masu kallon mu da sauraron mu, idan kun kasance da tashan WTV a cikin wannan shiri na yaƙi da miyagun ƙwayoyi, za ku ga yadda aka gudanar da taro domin wayar da kan al'umma wanda ya fara daga su kansu jami'an kula da lafiya don ganin yadda za a shawo kan wannan matsala na shan ƙwayoyi ba tare da sahalewar likitoci ba. Sunana Muhammad Awal nake cewar a kasance da tashan WTV domin ganin cikakken wannan shiri.